Duk wani abu da gwamnatocin yanzu ya zame musu ƙalubale, da wanda suka iya yin ƙoƙarin magancewa, da wanda suka wato fara magancewa ba su gama ba, da wanda ba su iya taɓuka abin a zo a gani a kai ba, duk gado ne na gwamnati mai shigowa. Matsalar da aka riga aka kayar musu da ita, sai su godiyar Ubangiji. A ƙalubale shine kada su bari ta sake tasowa bayan an riga an kada ita. Wadda kuma an fara amma ba a je ko ina ba, sai su duba yadda za su ɗora su ga cewar ita ma sun kada ita. Wadda kuma daman ba a ma sa ɗan baɗin warware ta ba, su kuma su saka ɗan baɗin, su ta ƙoƙari su ga kafin su yi da zangonsu ya zamana za su, in aka tambaye su, za su iya cewa sun tarar da matsala kaza da matsala kaza da ba a fara komai a kai ba, amma su sun kada guda kaza, kuma sun ci rabin guda kaza, kaza ne kawai ya rage musu. To haka rayuwar shugabanci take, baya taɓa ƙarewa. Shi yasa al'umma ɗin su ma kansu sai sun shirya zukatansu akan cewar duk wanda suka zaɓa ba zai iya magance musu matsala su ji shiru salin alin babu ƙalubale ba. Saboda haka shugabanci ya gada kullum kana kada wata matsalar, wata tana ɗago kai.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.